To a wannan rana da muke ciki ne, tawagar ministan tsaro na ƙasar jamhuriyar Benin da kuma shugaban hafsan sojoji na wannan ƙasa ta Benin suka samu isowa cikin wannan ƙasa ta Nijar. Wanda kuma bayan isowarsu cikin wannan ƙasa ta Nijar ba su tsaya ko ina ba sai fadar shugaban ƙasa Alhaji Muhammad Bazoum, wanda kuma bayan isarsu wannan fada kai tsaye suka shiga ganawa ta keke da keke tsakaninsu da shugaba Alhaji Muhammad Bazoum. To wasu bayanai sun tabbatar da cewa wannan zuwa ko kuma a ce wannan ziyara ta shi ministan tsaro na ƙasar jamhuriyar Benin da kuma shugaban hafsan sojoji na ƙasar jamhuriyar Benin din ba ta rasa nasaba da irin nasarorin da sojojin wannan ƙasa ta Nijar suke samu a fagen daga, wanda wasu bayanai suka bayyana cewa ministan tsaron na ƙasar jamhuriyar Benin da kuma shugaban hafsan sojojin na ƙasar jamhuriyar Benin din sun zo wannan ƙasa ta Nijar ne domin neman sahalewar shugaba Alhaji Muhammad Bazoum tare da ba su dama domin su ganawa ta keke da keke tsakaninsu da shugaban da shugabannin harkokin tsaro na wannan ƙasa ta Nijar da ma dukkanin masu ruwa da tsaki na harkokin tsaro na cikin wannan ƙasa ta Nijar, domin dai su koya musu ainihin hanyoyin da suke bi domin kakkaɓe 'yan ta'adda a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Tuni dai wasu bayanan sirri suka tabbatar da cewa hanyoyin da jami'an tsaron wannan ƙasa ta Nijar suke bi wajen kakkaɓe 'yan ta'adda daga cikin wannan ƙasa ta Nijar shine abin da ya kawo tawagar ministan tsaro da kuma shugaban hafsan sojoji na cikin wannan ƙasa ta Nijar domin dai su koya a karance, domin kuma su ma su yi aiki da shi a cikin ƙasarsu tare da bin hanyoyin wajen kakkaɓe 'yan ta'addan da suke cikin wannan ƙasa ta jamhuriyar Benin. Kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, ko shakka babu wannan abin farin ciki ne ga al'ummar wannan ƙasa ta Nijar, kuma wannan abin alfahari ne ga su shugabanni na wannan ƙasa ta Nijar a bisa wannan a ƙoƙari da suke yi na kakkaɓe 'yan ta'adda daga cikin wannan ƙasa ta Nijar, wanda kuma hakan ya ja hankalin wasu daga cikin ƙasashen duniya, har ta kai wasu ƙasashe maƙota suna zuwa cikin wannan ƙasa domin dai koyar dabarun yaƙin da sojojin wannan ƙasa suke aiki da shi wajen kakkaɓe 'yan ta'adda a cikin ƙasarsu. Ko shakka babu wannan abin alfahari ne. To ƙasar Benin ƙasa ce da ke fama da ayyukan 'yan ta'adda a cikinta, wanda ke kuma ko shakka babu suna ganin hanyoyin da sojojin wannan ƙasa ta Nijar suke bi wajen kakkaɓe 'yan ta'addan, su ma idan suka bi wannan hanya ko shakka babu za su kawo a ƙarshen 'yan ta'adda a cikin wannan ƙasa tasu ta jamhuriyar Benin. To ko shakka babu an jima ana ganin cewa wannan ƙasa ta Nijar da kuma sojojin wannan ƙasa ta Nijar suna taka muhimmiyar rawa wajen kakkaɓe 'yan ta'adda daga cikin wannan ƙasa, kuma ana ganin ko shakka babu jajircewa da sojojin wannan ƙasa suke yi a fagen daga shine yake taimakawa wajen kawo ƙarshen a ayyukan 'yan ta'adda a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Wannan abun farin ciki ne wanda yake ko shakka babu duk wani a mutum da yake cikin wannan ƙasa ko shakka babu zai alfahari da wannan kuma zai yi farin ciki da wannan a cikin wannan ƙasa ta Nijar. To kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, wannan shine lokacin da suke ganawa a tsakaninsu, kuma wannan shine lokacin da suke samun bayanan sirri wanda zai taimaka musu su ma su kawo ƙarshen 'yan ta'adda a cikin ƙasarsu.